Wannan shine wato cikakken labari mai ban al'ajabi wanda aka taɓa samu wato a faɗin duniya. Wato wani ƙauye ne na wasu mutane, wani ƙauye da ake kira da Anjikuni. Shi wannan wato ƙauye yana da mutane da dama a ciki. Wato su mutanen sun ginu ne akan farauta da kamun kifi da dai sauransu, da noma da kiwo. Duk shi ne abubuwan da mutanen garin suke. Amma lokaci guda a shekara ta 1930, wato 1930, kawai sai kwatsam aka ga mutanen garin nan babu su. Kuma abin da zai baka mamaki shine mutanen garin, wannan yana girki, ga girkin a kan wuta, wani ƙofar gidansa a buɗe, wani har na kabari ma dai ba a ƙyale ba, sai da aka ƙwaƙwale duk dai ba gawawwakin da sauransu a maƙabartunsu. Aka neme su sama ko ƙasa sun ɓace. Wasu mutanen wato su kuma, wato wani wanda ake kira da Joe, shi kuma inda ya tafi shi ma yawon farautarsa, inda ya gamu da wannan gari. Shi wannan gari dai yana wato ɓangaren Canada ne. Inda bayan ya zazzagaya duk garin ya karaɗe, ya ga gari tsaf tsaf normal, amma kuma ga shi babu kowa a cikin garin. Don haka ya gama zagayensa bai ga kowa ba, don haka ya dawo. To da ya dawo shi ne ya sanar da mutane. Inda kuma aka je aka duba har kaburburansu babu kowa, gidaje babu kowa, kuma ba a ɗauki komai ba a cikin garin. Sannan kuma abin da zai daɗa baka mamaki shine wato babu sawun inda aka bi aka wuce, ko a ce sun yi gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Sabida haka wasu suke tsammani da cewar to ko dai shafe su aka yi, aka tsame su da su da gawawwakin nasu kawai gabaki ɗaya a doron duniya. Wasu kuma suka ce a'a, hijira suka yi suka tafi wani waje. To amma idan hijira suka yi suka tafi wani waje, ina ne inda suka je? Abin da zai ɗaure wa mutane kai kenan a duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu a comment section inda za mu ga wannan labari. Shin ina mutanen nan suka tafi ne? Kuma abu ne wanda yake an yi shi a gaske. Fatan alkhairi.